الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 20 ga watan Jumada Sani a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 10 cif ga watan 10 shekara ta 1998, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan shine darasi na 31 ko ma haka ne ko za mu tashi babu salatul jama'ati wal imama. Babu salatul jama'ati wal imama. Wannan babu ne da yake magana kan sallar jam'i da kuma limanci. Menene matsayin sallar jam'i a cikin shari'ar musulunci? Menene falalarta? Menene hukuncinta? Sannan kuma limanci, menene sharuɗan liman? Me ake buƙata ya kasance liman ya siffanta da shi? عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفجر ب27 درجة. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، an karɓo hadisi daga Abdullah dan Umar, Allah ya kare da a gare su shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, lalle manzon Allah ya da mutum Allah tabbata gare shi ya ce: salatul jama'ati afdalu min salatil fardh. Sallar jam'i ita ce mafi fifiko sama da sallar mutum ɗaya bi 27 daraja, da daraja ɗaya har 27. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. Malamai na kafa hujja da wannan hadisi alal aqalli ta ɓangare biyu. Ɓangaren farko duk sun yi ittifaki, shine fifikon sallar jam'i akan sallar mutum ɗaya, cewa sallar jam'i tana da fifiko akan sallar mutum ɗaya da daraja 27. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, waɗansu daga cikin malamai na kafa hujja da wannan bisa ga cewa sallar jam'i ba wajibi ba. Aka ce saboda ne? Suka ce sallar mutum ɗaya tana da falala, ta jam'i ba tana da falala. Kawai an nuna fifiko ne ta jam'i take da shi sama da ta mutum ɗaya, tunda an kawo afdalu, wato ya nuna salatul fardhi laha fadlu wa hadhihi afdalu minha. Wannan kan kuma abin da hadisi ne suka ce, amma maganan wajibi baya ɗaukan wajibi. Wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito cikin littafin. Hadisan baya za su kara fayyace mana menene hukuncin su kuma. ولهما عن ابي هريره رضي الله عنه ب25 جزءا. امام البخاري da Muslim kuma sun ruwaito daga Abu Hurairah, Allah ya kare da a gare shi, cewa aka yi wato sallar jam'i tana da fifiko a kan ta mutum ɗaya da yanki ɗaya har 25. To shine suka ce menene a nan gurin annabi ya ce 27, can ya ce 25? Sai malamai suka ce ai shi mafhumul adadi la yu'tabar, wato idan annabi ya faɗa adadi ya ce kaza, wannan baya nuna cewa ba za a samu fifiko ba sama da wannan adadin. Kamar a cikin hadisi ya ce sab'atun yuzilluhum Allahu yawma la zilla illa zillu, mutum bakwai Allah zai musu inuwa ranan da babu inuwa sai inuwar Allah ta'ala. Farko imamun adil, na biyu shabun nasha fi ibadati rabbi, na uku rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na huɗu rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa iftaraqa alaihi, na biyar rajulun da'athu imra'atun zatu mansibin wa jamal fa qala inni akhafu Allah, na shida rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na bakwai rajulun zakara Allah khaliyan fa fadat aynahu. Wannan guda bakwai annabi ce za a yi musu inuwa ranar da babu inuwa sai inuwar Allah. Shin banda wannan bakwai din kuma waɗansu banda su? Akwai saura, tun da kaga ita ma annabi bai lissafa kansa.
Wannan guda bakwai din da su annabi ya fi wani falala da su da sauran annabawa gaba ɗaya, ka gani. To don saboda haka iyakance adadi ba wai na nuna cewa ba a iya samun sama da haka ba. Da haka sai suka ce maganan 25 annabi ya faɗe ta, maganan 27 annabi ya faɗe ta. Wato wai ya fara faɗin, waɗansu suka ce ya fara faɗin 25 ne, daga baya kuma sai ƙaro daraja guda biyu dai aka sake ba mai sallan jam'i, da haka sai ta zama nawa? 27. Waɗansu kuma suka ce a'a, bambancin jam'in ne, idan jam'i an yi shi a masallaci da yake da limami ratibi daraja 27, idan jam'i an yi shi a filin Allah inda ba masallaci ba to 25. Haka waɗansu suka ce. Da haka dai kowane hadisi cikin guda biyu ne ingantattu ne, kuma kowane ɗaya daga cikin na nuna falalan sallar jam'i idan an kwatanta ta da sallar mutum ɗaya. Wa kaza lil Bukhari an Abi Sa'id wa qala daraja. Kwatankwacin wannan hadisi ya zo a ruwayan Bukhari kadai daga Abu Sa'id al-Khudri wa qala, amma sai ce daraja bi 25 daraja, maimakon bi 25 juz'an, sawa'un an ce juz'i an ce daraja duk ma'anar su ɗaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحتطب، ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم، والذي نفسي بيده لو يعلم أحدهم أنه يجد عرقا ثمينا أو مرماتين حسنتين لشهد العشاء. متفق عليه واللفظ للبخاري. Wannan hadisi an karbo daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce lalle manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, laqad hamamtu an amura bi hatabin, hakika saura kiris in yi umarni da a kawo mun itace, an amura bi hatabin, in yi umarni a kawo itace, thumma amura bis salati, sannan in yi umarni da a tayar da sallah, fa yu'zana laha, a yi kiran sallah domin yin sallah din, thumma amura rajulan, sannan in umarci wani mutum kuma fa ya ummun nasa, yawa mutane limanci, thumma ukhalifu ila rijalin la yashhaduna salah, sannan ni kuma in tafi gidajen mutanen da ba sa halartar sallan jam'i, fa uharriqu alaihim buyutahum, in cinna wa gidajen wuta tare da su a ciki. Annabi ce wallazi nafsi biyadihi, na rantsa da wanda rana ke hannunsa, law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu arqan samina, ɗaya daga cikin su da yana da tabbas din zai samu wani kashi da ya tsoka a jiki an sa a cikin romo aka ce zo ka karɓa a masallaci, aw mirmataini hasnataini, mirmataini wato nau'i ne na abin nan, wani yanki ne a jikin dabba da ake kiransa mirma, abin da dan sa sai a ce mirmata ne idan guda biyu ne, shine wato naman da ke mahadar karfasan dabba kenan. Ko zai sami naman karfasa guda biyu hasanataini kyawawa, la shahidal asha, la shahidal isha, to da mutum ya halarci sallar isha'i. Ma'ana annabi na zargin waɗanda ba su halartar sallar jam'i cewa wato ainihin saura kiris ya yi umarni a kira sallah, ya sa wani kuma ya yi limanci, shi kuma ya tafi gidajen mutanen da ba su halartar sallar jam'i ya tunna musu gida tare da abin da ke ciki, ya tunna musu wuta tare da abin da ke ciki. Ya ce ai da sun riga sun san cewa in sun zo za su samu wani kashi da tsoka a jiki ko su samu nama na mahaɗar karfasa, ya ce da sun san za su samu wannan ai da kowa ya zo, amma tunda sun san ba wata fa'ida ce ta duniya ba, da haka sai suka ki zuwa sallar jami'i. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito, lafazin na Imam Bukhari ne. To wannan shine hujja na malaman da suka wajabta sallar jami'i, wanda suka ce sallar jami'i wajibi ce. An fahimta ko? Suka ce babu yanda za a yi annabi sallallahu alaihi wa sallam ya goraci zuwa ya kona gidan mutane in dai abin nan da suka bari ba wajibi ba ne. Har kwaɗaituwarsa cewa ya kamata ya kona gidajensu ya nuna kenan sun yi sakaci da wajibi, dan ba a yin uquba illa ala tarki wajibin aw irtikabi Muharram.
Ba a yi wa mutum hukuma sai in ya bar wajibi ko ya aikata haramun. To lalle abin da suka yi wajibi suka bari, don haka har annabi ya gorace ya je ya musu hukuma ta hanyar kuma cinna musu wuta a gidajensu. To wannan shine babbar hujja na malaman da suke ganin sallan jam'i wajibi ce, wanda ɗaya daga cikin su Imam Ahmad bin Hanbal, daga cikin manyan tabi'ai akwai Ata ibn Abi Rabah. Haka mazhabar zahiriya gaba ɗaya suka tafi kan wajibcin sallan jam'i da sauransu. To amma Imam Malik ibn Anas da waɗansu malamai su suna ganin sallan jam'i ba wajibi bace ba. Abinda suka ce fardun ne, waɗansu daga cikin su suka ce fardun alal kifaya, waɗansu kuma suka ce a'a sunnatun mu'akkada. Fardun alal kifaya me suke nufi da wannan? Suna nufin farali ne wanda ba kan kowa da kowa ba, lalle a samu waɗansu sun je jam'i, ko biyu suka je sun ɗauke wa sauran wajibci a unguwa guda, da liman da ladan kawai suka je masallaci, to sun ɗauke wa sauran mutanen unguwa wajibcin sallar jam'i. Amma in aka ce unguwa ga masallaci duka ba wanda ya je, to gaba ɗaya sun yi laifi su duka. Kaga fardun alal kifaya kenan. Waɗansu suka ce a'a, ai bai ma kai wani faral kifaya ba, sunna ce mu'akkada, an so ne mutum ya je, wannan shi aka fi so, amma idan mutum ya zauna gida ya sallarsa babu komai a kansa, bai wani haramun ba, illa iyaka falala ce ta ƙwace masa. Aka karanta musu wannan hadisin, gashi annabi ya ce zai ƙone gidajen mutane idan sun bar, ya ce to ba ku ji ba, shi annabin da ya ce zai umarci wani ya yi sallah, shi yana ina lokacin da za a yi sallah? An zai umarci wani ya limanci, ba ma ya cikin sahun, shi kai shi ma ya fita daga masallacin. Wannan haka wai duk suka yi ƙoƙarin cewa wato wai wannan duk yana nuna ba wajibci ba ne ba, musamman malaman mazhabar malikiya haka suka yi tawilin wannan hadisin, ka sai ba sai annabi shi bai je ba. To amma gaskiyar al'amari annabi ya tsaya ne zai muraqaba din mutane, shi ko bai je sallan jam'i ba akwai keɓantattun al'amura da suka shafe shi wanda yake Allah ya masa tabbas la yaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Ko da bai je jam'i ba kaddar laifi ne, Allah ya ba da labarin duk abin da yayi baya ko wanda zai nan gaba an yafe masa, kai ko baka da wannan tabbas ne. Wa anhu radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أثقل الصلاة على المنافقين صلاة العشاء وصلاة الفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. وعنه haka kuma an karɓo daga shi Abu Huraira, Allah shi kare da gare shi, kare ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce asqalu salati alal munafiqina, mafi nauyin sallah akan munafikai salatul isha, ita ce sallar isha, wa salatul fajri da kuma sallar asuba. Wannan ita ce mafi nauyin sallah a bisa ga munafikai. Wato abin da wannan hadisi ke nuna wa, bai kamata ba kai mummuni ka rinka ganin wahalar sallatan waɗannan salloli guda biyu cikin jam'i, domin waɗanda suke jin takaicin ko jin nauyin zuwa su sallace su cikin jam'i munafukai ne. Idan kai ma ka zo kana haka, sai ya zanto ka samu wata siffa daga cikin siffofin munafukai. Allah ya tsare mu. Ma'ana kamar ana razani ne ga mutane, bai kamata ba ka ga wannan sallah halattar cikin jam'i ya maka wahala. To shine malamai suka ce wa abin da yasa, saboda wato sallan asubahi da sallar a isha'i suke da nauyi kan munafukai, saboda su kullum in suka tashi yin sallah riya ce a ciki, duk ibada su ma riya ce a ciki, yura'una nasa wala yazkuruna Allah illa qalila. To lokacin tunda suna so su yi sallan ne su nuna mutane ga muna zuwa, to sallan asubahi wato akwai duhun dare, ba kowa ne zai gansu ba in sun zo, sai suke ganin ba ta riba da su samu a duniya ce, ai ba za a san mun yi sallah ba ko mu yi ba, mu kuma so muke idan mun yi abu a ga mun yi. Haka sallar isha'i ma cikin duhu ne, ba kowa zai gansu ba, suke ganin kawai wannan akwai wahala a ciki. Amma idan an zo a zahar da la'asar wannan da yake da rana ne har sahun gaba sai sun yi. An fahimta ko? Ma'ana waɗannan salloli dai halartar su cikin su jam'i ya fi an fi samun ikhlasi sama da halartar sauran, saboda ba ka zo don yaban wani ba, saboda kasancewa ana yin su a wani ɓangare na dare wanda ba zai bayar da dama jama'a da dama su gani ba cewa ka zo ko baka zo ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce walau ya'lamuna ma fihima, da sun san abin da ke cikin waɗannan salloli guda biyu na lada, La'atawhuma walau habwa, da sun zo wa waɗannan sallolin sun halarce su cikin jam'i, walau habwan, ko da rarrafe ne. Shine malamai suka yi saɓani dangane da fassara kalmar alhabu. Waɗansu suka ce walau habwan shine wato ko da rarrafe ne, shine tafiya alal aidi war rukabi, mutum ya rinka tafiya kan hannayensa da kuma gwiwoyinsa, ba shine rarrafe ba. Waɗansu suka ce la'atawhuma walau habwan ma'anarsa wana mutum ya rinka tafiya ala isti, wato jan gindi kenan. In ka fassara shi da jan gindi yayi, in ka fassara shi da rarrafe yayi. Ma'ana dai annabi na nuna da mutane sun san ladan da ke cikin halartar sallan asubahi da sallan isha'i cikin jam'i, kuma ya zanto a ƙayyade maka cewa ba za ka zo ba sai da rarrafe, to da mutum ya gwammace da a ce ladan ya kubuce masa gare ya taho tun daga gidansa da rarrafe ya zo masallaci, ko gare ya taho tun daga gidansa ya taho da jan gindi har ya zo masallaci. To kun ga wannan na nuna falalan halartar waɗannan salloli guda biyu musamman kuma a cikin jam'i. Wa anhu qala ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam rajulun a'ma فقال يا رسول الله إنه ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. Wannan hadisi ma an karɓo shi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi, yake cewa atan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rajulun a'ma, wani mutum makaho ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa sallam. A wata riwaya an bayyana shi shine Ibn Umm Maktum kenan. Da ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya rasulullah innahu laysa li qa'idun, ya ce ba ni da dan jagora ya quduni wanda zai jani, wanda zai mun jagora ila masjid zuwa masallaci dan halartar jami'i. Ai mun rangwame, farakhasa lahu, sai annabi ya masa rangwame ce je ka an yafe maka jami'i. Falamma walla, yayin da ya juya baya ya tafi, da'ahu, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi. Faqala, ya ce da shi hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah kuwa? Hal tasma'u nida, shin kana jin kiran sallah daga gidanka? Bis salati, kana jin kiran sallah idan yi? Qala na'am, sai ya ce eh ina ji idan an yi. Qala fa ajib, sai annabi ce to sai ka ansa kiran sallah, sai ka zo masallaci. Duk da kasancewar su makaho ba a yi rangwame ba. Wanda suka tafi kan wajibcin jam'i suka ce ga wata hujjar tamu, makaho ma aka ce ba a yafe masa ba. Sai waɗancan suka ce to ai a nan gurin ba ya zama har yanzu jam'in ba ga kowa da kowa ba, sai ga wanda ya ji kiran sallah. In baka ji kiran sallah ba ba wajibi ba ne a kanka, sunna ce mu'akkada. Amma in ka ji kiran sallah ya zama wajibi sai ka ji, amma in baka ji ba shikenan. To wannan kiran sallah wani irin kiran sallah kenan? Kiran sallah da ladan zai yi da sautinsa ba tare da taimakon na'urar ɗaukaka sauti ba, ko kuma har kiran sallar da zaka ji da na'ura ta ɗaukaka sauti. Gaskiyar al'amari shine kiran sallar da zaka ji wanda zai wajabta maka sallan jam'i in ka ji shi, wanda in baka je ba kayi laifi, shine kiran sallan da ladan zai yi da sautinsa ba tare da taimakon na'urar ɗaukaka sauti ba. Ma'ana a kaddara cewa tsakanin gidanka da masallaci ratar da ke tsakanin da ladan zai fito ya kwarara kiran sallah ba tare da na'ura ba ta ɗaukaka sauti, kiran zai kai gidanka, to ya zama wajibi ka zo jami'i. Amma mu kaddara cewa idan ladan ya yi kiran sallah da amplifier da loudspeaker da menene kana ji, amma da za a ɗauke wuta ba za ka ji sauran ba, yanzu kayi nisan da kiran sallah masallaci baya kai maka, to bai zama wajibi ansa wannan kiran sallah ba. Amma in ka zo akwai falala. Kun fahimci wannan da kyau? Domin dukkan abin da aka shar'anta mana cewa in kun ji kaza ku yi kaza, wannan ana magana ne ga sautin ladan ba tare da wancan abun ba. In ka ji wannan mai lasfika kuma ka je wannan kuma duk ba wai kai abin nan ka tsara ka nemo wa kanka lada ne kuma. An fahimta da kyau ko? Kamar yadda muka san cewa idan mutum na azumi da zaran rana ta faɗi lokacin buɗe baki yayi. Da zaran rana ta faɗi, yaya za ka gane faɗuwar rana? Ka zara ido ka kalli yamma a daidai wurin da ba tudu ba ba gangare ba, kuma a gabanka babu wani itace, babu wani gini, babu wani dutse da zai kare maka rana, fili ne. Ka kalli yamma har kaga ƙwallon ranan baka ganin shi, to rana ta faɗi kenan, ko da duhu bai shigo ba. A wannan lokacin ko ladan ya kira ko bai kira ba sai ka sha ruwa.
Amma ai ta iya yiwa a wannan lokacin bata faɗi ba ko, domin a lokacin inda za jirgin sama zai tashi da kai sama kuma sai ka ga rana, amma na kasa fa ta faɗi a wurin su. To a lokacin in jirgi ya tashi da kai kuma tunda a can kana ganin rana kuma ba za ka sha ruwa ba, in ka so ko kuma za ka sha, dan hukunci na canjawa, yanzu kana wancan duniyar kuma yanzu kana wannan duniyar. Akwai lokacin da za ga jirgi ya zo sauka irin da yamma ɗin nan, kafin ya sauka da kafa kamar 15,000 ƙasa kuna ganin rana, amma da zarar an sauka ƙasa sai ga ma an yi magariba. Za ka ce ba zan sha ruwa ba tun da yanzu yanzu nan na ga rana bai fi minti ɗaya ba? Ai ba za ka ce a'a ba, ai ta riga ta faɗi kenan. In kuwa sama kake kuma ba za ka sha ba. Wannan hadisi rawahu Muslim. وعن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من سمع النداء فلم يأتي فلا صلاة له إلا من عذر. رواه ابن ماجه والدارقطني وابن حبان والحاكم، وإسناده على شرط مسلم، لكن رجح بعضهم وقفه. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi. Yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce: man sami'a nidaa falam ya'ti, a wata riwaya falam ya'tihi, wanda ya ji kiran sallah alhalin bai je masallacin ba, bai an samu mai kiran sallan ba, yayi sallarsa a gida shi kadai, fala salata lahu, to bai da sallah, illa min uzurin, sai fa in akwai hanzari ko uzurin da ya hana shi zuwa, kamar ba shi da lafiya da sauransu, ko wani uzuri da zai hana mutum zuwa sallan jami'i, karbabban uzuri. Wannan ƙarin ƙarfi ne kan hujjar malaman da ke ganin cewa sallan jam'i wajibi ce. Dan Annabi ya ce dukkan wanda ya ji kiran sallah bai je ba, fala salata lahu, ba shi da sallah in ya tsaya yi a gida shi kadai, illa min uzrin, sai kuma akwai uzuri tattare da shi. An gane ko? Mukaddar uzuri, lokacin da aka kira sallah baka da alwala, baka da tsarki, kafin ka je kai tsarki har ka zo ka je ka halarci sallah kuma an riga an gama, to kaga wannan ai baka, ba za a ce baka da laifi ba, ba za a ce kana da laifi ba. An fahimta da kyau ko? To me yake nufi da fala salata? Suka ce Annabi ya riga ya kore masa sallah, baya da sallah idan yayi a gida, dole sai yayi, kuma ba za a ba shi lada ba tunda yake zuwa jami'i. Waɗanda suke cewa jami'i ba wajibi ba ne suka ce a'a, tawilin hadisi shine fala salata lahu ala tamami, baya da cikakkiyar sallah, na kasashiyar sallah ce da ita. Tawilin la salata lahu salatan tammatan, baya da sallah cikakkiya, haka suka ce. Waɗanda kusan ku suka ce ba shi da sallah, ma'ana duk sharuɗan da ake buƙata na sallah yayi, amma ba za a karɓa ba saboda a yi masa ukuba dan ya ƙi zuwa sallan jami'i. To dan Allah, duk abin da aka yi kaula ne akan ka cewa an karɓi sallan ka ko ba karɓa ba, me ya kamata ka yi? Ba sai ka shafa kanka ruwan alwala ba ka fita daga cikin kaula ne. Yanzu idan ka zauna ka ki zuwa jam'i fa, ana kila an karɓi sallan ka, kila ba karɓa ba, kila ta yi, kila ba ta yi ba. Amma kai idan ka je jam'i ba wai yin ba, kana da tabbas ɗin daraja 27. Idan ka zauna a gida ka ki zuwa ba tare da uzuri ba kuwa, ba wai maganan ma ka samu falla ɗaya ba ko daraja ɗaya, a ta karɓi ko ba ta karɓi ba, ta yi ko ba ta yi ba, shine abin da kake ciki. Dan haka ya jama'a, sallan jam'i ba a sakaci da ita. Khalid bin Walid, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura ya ce je ya yaki waɗansu mutane, ya ce amma kafin ka yake su ka saurara, ka tsaya a bayan gari, ka ajiye, ka kafa sansanin yaƙin ka, lokacin sallah yayi, idan ka ji an kira sallah to musulmai ne, ka ƙyale su. In ka ji ba kira sallah a garin bai ce ka yake su kawai, arna ne. Ka ji dan Allah fa sallan jami'i. Yace matuƙar ba a kira sallah ba to ba musulmai ba ne ba, ka yake su kawai. Da haka ba a sakaci da sallan jami'i, ko alama ba a san musulmi ya zanto mai sakaci da ita. Idan kana da uzuri, barci ya ɗauke ka, baka farka ba kan lokaci, wannan babu laifi. Akwai waɗanda suke da nauyin barci wanda kullum kila sai ya makara, duk rana duk ko daidai ne baya makara, wannan ba da niyyarsa ba ne ba, haka Allah ya halicce shi da wannan. Akwai wanda kuma ba wai nauyin barci ne da shi ba, shine baya kwanciya da wuri, ƙarfe 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2 yana ta kallon satellite, ya kalli wannan tasha, ya murza wancan tasha, ya sa wancan video cassette, ya sa wannan, ya hauragiyarsa, can ƙarfe 3 kuma sai bacci ya ɗauke shi. To kaga wannan ai dama in ya makara ma ya tashi da wuri shine abin mamaki, amma dan ya makara ba abin mamaki ba ne wannan dama, saboda dama bai riƙe sababban da zai sa ya tashi da wuri ba.
To kaga wannan ai zai zanto shine abin zargi, tunda shi ya shagaltar da kansa, ya hana idan sa barci da wani abu daban wanda ba addini ba, ba kuma kasuwanci ya kulla ba, haka kawai a sharholiyarsa ta duniyarsa. To da haka ya jama'a, ya kamata mu kiyaye martaban sallah da kuma yinta a cikin jam'i. Mu tabbatar dalilai na shari'a suna faɗakar da mu cewa yinta a cikin jam'i ɗin nan dole ne. Annabi ce fala salata lahu illa min uzrin. Hadisin rawahu Ibn Majah wa Daraqutni. Imam Ibn Majah ya rawaito, haka Imam Daraqutni wa Ibn Hibban, haka Ibn Hibban al-Busti, wal Hakim, haka Imam al-Hakim an-Naisaburi, wa isnaduhu ala shart Muslim. Sanadin hadisin yana ga sharɗi akan sharadin Muslim aka rawaito shi. Lakin rajjaha ba'dhum waqafahu. Waɗansu daga cikin malamai suka ce hadisi ne mawqufi. Hadisi mawqufi shine sahabi ne ya faɗe shi, ba wai annabi ne ya faɗe shi ba, haka waɗansu suka ce. Amma gaskiya dalilai sun nuna magana ce hadisi ne marfu'i, annabi ne ya faɗe shi. An gane ko? Hadisi ne marfu'i. A wata riwayar ma cewa yi man sami an-nida'a falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Ba kamar wannan ba da ya ce man sami an-nida'a falam ya'tihi fala salata lahu, ya ce falam yujib fala salata lahu illa min uzrin. Duka dai hadisi ne ingantacce ta kowace hanya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, dangane da wajen uzuri na barci ɗin nan.
Eh.
Wato mun taɓa yin taɗi tare da wani mutum da yake cewa sanantarwar da aka yi wajen maganar kailula. To shi yakan zo ya kwanta kamar bayan an yi sallar azhar, kuma wani lokacin baccin yakan kai shi har zuwa wajen da aka ba zai farka ba da wuri.
Eh.
Amma kuma yana da iyali. To shi da sai ya ce iyalinsa kada ta riƙa tada shi. Dan saboda dama Allah ya ce waje an Nana makun su bata. To shi da sai ya ce a nan wani lokaci in ba ya farka din ba baya samun daman ya je ya halarci jam'in Sai dai in ya tashi sai ya yi sallar shi kadai, sai ya ce ai bacci ne ya wuce shi.
La'asar a cikin jam'i.
Saboda haka to a nan ne dai gaskiya ban iya ce masa komai ba ta waɗannan abubuwa da ya kawo. Shi ne ke so ma da ya fayyace mana ya za a ɗauka nan uzuri ne ko ba uzuri ba.
Ina jin waɗanda suke waje ma sun ɗan ji abin da ka faɗa, cewa wani bawan Allah ne shi yana yin baiti na kailula. Barcin kailula shine bayan sallah azhar mutum ya dan kwanta kafin la'asar ya tashi. To shi kan kwanta har kuma la'asar ta yi ba tare da ya tashi ba. Sallar la'asar ta wuce shi sannan ya je yi shi kadai. Kuma a maimakon ya bari iyalinsa su tayar da shi sai cewa wai ai Allah ya ce waje Allah na makun su bata. Saboda haka kawai ya ce iyalinsa in dai ya kwanta kar su tayar da shi, dan Allah ya ce waje Allah na makun su bata, wato mun sanya muku barci ya zanto hutu gare ku. To shine ke tambayar hukuncin wannan. A gaskiya wannan laifi ne, ba daidai ba ne ba. Na farko abin da ake kira da kailula shine al-istirahatu inda intisafin nahar, sawa'un sahabaha nawmun aw lam yusahibha nawm. Abin da ake kira da kailula shine hutu bayan rana ta bar tsakiya. An yi sallah azhar, ka zo gida ka dan kwanta ka huta ka dan yi shiru, ko da baka yi bacci ba ka raya sunnar annabi. Da annabi ya ce kilo fa inna shayatin la taqilu. Ku rinka yin barcin bayan azhar, shaydanu ba sa barcin bayan azhar. Ka dan kwanta kai shiru ko da minti 30 ne, ko da baka yi bacci ba. To saboda haka kailula ba lallai ba ne sai yayi bacci kenan. Kaga daga nan gurin mun riga mun dakatar da shi a nan kenan. Na biyu kuma matuƙar yayi sallan azhar a lokacin ta na muhtarinta, to zai samu wadataccen barci kafin la'asar ta yi. Lokacin muhtarin azhar kuwa a duk inda kake a kowane lokaci, ko na damuna ko na rani ko na sanyi, in ƙarfe 1 ta yi azhar ta yi, babu yanda za a iya kasance ƙarfe 1 ta yi a ce azhar ba ta yi ba. Dan lokacin azhar wani lokacin yana shigowa tun 12 da kwata, wani lokacin 12 da rabi. To kaddara ya shigo 12 da rabi ko ɗaya saura kwata, ka zo ka yi sallar ka, ka kwanta tun ƙarfe 1, 2, 3, ka samu wadataccen barci na awa 2, 3 da rabi, awa 2 da rabi. Wace irin kailula ce wannan kuma dai? Kaga dai 2 da rabi, awa 2 da awa 2 da rabi, ai mutum ya samu. Ka gani? Na uku, wasicin da ya cewa kar a tashe shi, wannan wasiya ce wadda bai kamata matar ma ta saurare shi ba. In lokaci ya kawai ta je ta tashe shi, dan ya zama wajibi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Yana barci sai ta tashe shi yawa tashi.
Ya sake ta.
A wannan ai bai kamata shi kuma ya haka ba. Kasan su mutane wai kawai sai su samu cewa kawai da an yi ɗan laifi kaɗan a ce sai a yi saki, ba haka ake ba. Ai sai abu ya kai tura ta kai bango.
Ya fa ya kafa tariko ne ba da wannan bai ci.
Bai kamata ba. Saboda haka a gaskiya dai wannan abin da ya kuskure ne. Ya sani cewa rashin yin sallan la'asar a cikin jam'i hasaran da ke tattare da mutum, wannan annabi ce kamar mutum a ce ya yi hasaran iyalin gidansa ne da dukiyarsa gaba ɗaya. Rashin yin sallar la'asar cikin jam'i ba kwatankwacinsa kamar a ce ka yi hasaran gidanka da iyalinka gaba ɗaya da duk abin da ka mallaka ka rasa su. Shine takaicin da ke samun mutumin da baya la'asar cikin jam'i. Haka annabi ya nuna karar cikin hadisi. Wata rana Umar dan Khattab ya je gonarsa gewaya, irin ya ga yabanyar ya shuka ta fito, ya duba nan ya duba nan, har aka yi la'asar a masallaci bai sani ba. Da ya dawo ya zo ya samu mutane suna fitowa daga masallaci, subhanallah, yanzu gonan nan ce ta shigaltar da ni har ban zo la'asar cikin jam'i ba. Sai ce gaba ɗaya gonar da abin da ke ciki ya bayar sarka fi sabilillah, dan ya cike wancan gefen da ya rasa na sallar la'asar cikin jam'i. Lokaci ne mai matuƙar kima ƙwarai da gaske. Lokutan nan guda biyu, lokacin asubahi da lokacin wato la'asar, su ne lokutan da mala'iku ke canjin aiki a kowane yini. Kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli wa mala'ikatun bin nahar. Mala'iku ke musayan aiki dare da rana. Idan asuba ta yi, waɗansu za su zo, sannan wanda suka kwana wurin mutane su kuma su tafi sama su je su bayar da report na aikin da Allah ya dora musu. Idan la'asar ta yi, waɗanda suka zo nan da asuba ba sun yi da mu ba, sai su koma, sai waɗansu kuma su sauka daga sama, waɗancan su ma su je su bayar da bayanin me ya gudana. Yayin da duk suka je sama wajen Ubangiji, bayan ya san me ke gudana a ban kasa, amma sai ya tambaye su, kaifa taraktum ibadi, a wani hali kuka bar bayina? Sai su ce atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Lokacin da muka je dama mun same su suna sallah, yanzu ma mun tawo mun baro su suna sallah. To sai aka tashi wannan lissafin da asuba ba a yi da kai ba, aka zo da asar kuma ba a yi da kai ba. Me za ka ci kenan? Aka gaba ƙaramin hasara ba ce wannan. Da aka ita sallar la'asar kuma ita ce sallar da malamai ke, waɗansu daga cikin malamai ke cewa lokacin sallar la'asar saboda kimarsa, wato dukkan ma'abuta addini suna girmama lokacin la'asar, a cikin yahudanci, a cikin kiristanci, a cikin musulunci, dukkan ma'abuta addini na sama suna girmama lokacin la'asar. Dan girmama wannan lokaci ko faɗin matsayin wannan lokaci ya zo a cikin littattafansu. Da haka bai kamata mutum ya sakaci da wato ainihin sallar jam'i ba, musamman kuma wannan ta la'asar.
Assalamu alaikum. Kaga kamar wannan maganar mala'iku da sukan zo su canza aiki a azhar da la'asar da To mata suke sallah a gida kuma yaya nasu?
Asubahi, eh. A wannan shari'a ta riga ta ba su cewa su zauna a gida, kuma sallar su a gida ta fi lada sama da su zo masallaci. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi, ya ce mace ta zauna masallacin unguwarsu ta yi sallah ya fi mata lada sama da ta zo masallaci na masallacinsa ba, tare da cewa sallah a masallacinsa matsayin ta kamar sallar dubu ne. Yace to kuma ta zauna a cikin gidanta ya fi mata lada sama da ta je masallacin unguwarsu. Yace a gidansu kuma ta zauna cikin ɗaki ya fi lada sama da ta je a tsakiyar gida. Ita lokacin da duk ta boyu lokacin ta fi samun lada cikin sallarta. Saboda kaga su hukuncin su daban ne, ba a wajibta musu sallar jam'i ba. In sun je halal ne, amma cewa dole sai sun je su ba a wajabta musu wannan ba. Kuma an nuna sallar su a gida ta fi falala sama da su je masallaci. Kaga su an yi taksisin su daga cikin wancan umumin.
Assalamu alaikum. Wannan akwai wani da zama da su in ba ranar Asabar da Lahadi ba ne suna da sammako wajen fitowa.
Eh.
Kuma za a yi sallar asubahi da su a sauran ranaku din. Amma in ranar Asabar da Lahadi ne ba sa sallar asubahi wani lokacin sai na ƙarfe 8 ko ƙarfe
Wannan duk bai dace ba. Wannan sakaci ne, wato sun ɗauki Asabar da Lahadi ranar hutu, don saboda haka a ranar tunda sun san ba za su je ofis ba za su yi dabarci har illa masha Allah kamar Ahlul Kahfi. Amma ranakun zuwa aiki ranar za a tashi da wuri a je asubahi jam'i, wato dan a je aiki kenan. Wato shi kanshi masallaci ranar ya ci albarkan ofis ne, ba dan za a je ofis ba da ba za a je shi ba. Wannan bai dace ba musulmi ya wannan. Duk mai irin wannan ya kamata mutum ya gaggauta ya yi da dama, ya ji takaicin abin da ya kubuce masa na lada a baya, ya ci ziyada kan abin da ya wuce, ya yawaita istighfari, ya yawaita nafilfili dan su cike wancan gibin da aka samu a baya. An gane ko? Wa an Yazid ibn al-Aswad أنه صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح، فلما صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا هو برجلين لم يصليا فدعا بهما، فجيء بهما ترعد فرائسهما، فقال لهما: ما منعكما أن تصليا معنا؟ قالا: قد صلينا في رحالنا. قال: فلا تفعلا، إذا صليتما في رحالكما ثم أدركتما الإمام ولم يصلي فصليا معه فإن. وصححه ابن حبان والترمذي. An karɓo wannan hadisi daga Yazid ibn al-Aswad. Yazid ibn al-Aswad ya yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sallan asubahi. Falamma salla Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da annabi ya kammala sallah, idza huwa bi rajulain lam yusalliya, sai kwatsam kawai ga waɗansu mutane guda biyu ba su yi sallah ba, kamar su suna zaune a gefe duk lokacin da ake sallah ɗin nan. Faqala fada'a bihima, sai annabi ce a kira wasu. Faji'a bihima, sai aka zo da wannan mutane guda biyu, tar'udu fara'isuhuma, wato ainihin fara'is jam'i na Farisa, Farisa kuma shine wata tsoka ta nama da ke tsakanin wato ainihin a kafadar doki, ko kuma ka ce kafarsa ta gaba da kuma wuyansa. Nan za ga tana motsi wani lokaci haka tsakanin wuyansa da nan kafadarsa. To shine yana nufin kamar nan gurin kirjinsa yana bubbugawa haka, gabansa na faɗuwa, shine ma'anan tar'udu fara'isuhuma, wato gabansa na faɗuwa. Fa qala lahum, sai annabi ya ce da su: ma mana kuma an tusalliya ma'ana, me ya hana ku yi sallah tare da mu? Qala, sai suka ce: kad sallaina fi rihalina, mun yi sallah a unguwar mu. Kalmar rihal jam'i na rahal. Ar-rahlu ana ɗaukar shi da ma'anar unguwa, ana ɗaukar shi da ma'anar gida. Ko dai ma'anarsa sallaina fi rihalina, mun yi sallah a gidajenmu, ko da ma'anar sallaina fi rihalina, mun yi sallah a unguwar mu. To idan sun ce mun yi sallah a unguwar mu, ma'ana mun sallaci jami'i mu a can unguwar mu. Idan sun ce sallaina fi rihalina, ma'ana mun sallaci sallolin mu a ina? A gidajenmu. To wannan shine wata hujja kenan ta waɗanda suke ganin sallar jami'i ba wajibi bace ba. Suka ce ga waɗanda sun yi sallah a gidansu lokacin annabi, sannan suka zo masallaci suka samu annabi na jami'i kuma. Da suna itikadin wajibi ce za su bar ta su ki tare da annabi har su je su yi sallah a gidajensu? Suka ce sallah kana, sai annabi ce: fala taf'ala, kar ku sake yi, kar ku sake me? Yin sallah gidaje? A kar ku sake zama ana jami'i. Ku zo masallaci mutane suna jami'i, ku ku zauna, kar ku sake yi. Yace: idza sallaitum fi rihalikuma, idan kun yi sallah a gidajenku, thumma adraktum al-imama, sannan kuka zo kuka da cikin limami a masallaci, wa lam yusalli, bai riga yayi sallah ba, fa salli ya ma'ahu, to ku sake yin sallah tare da liman. Fa innaha lakum nafila, domin ita wannan da za ku yi yanzu da liman sai ta zama muku nafila. Idan kun yi sallah a gidajenku kuka zo kuka samu liman, to ku sake maimaita wannan sallah tare da shi, wannan sai ta zama muku nafila. An fahimta ko? To wannan hadisi shine malamai suke cewa kenan idan ka zo masallaci ka samu za a yi sallah, ko da kai kayi taka, yanzu za a yi sallah kai kuma sai ka sake maimaitawa. Amma ba za ka zauna a wurin kana kallon mutane suna sallah kai kana gefe guda, a tambaye ka ce ai na yi sallah ba, sai ka sake maimaitawa. Wannan maimaitawa da za ka yi a lokacin in kai ta ta zama nafila ita wannan din, domin tun ɗazu ka riga ka sauke farali. Ina fata an fahimta. To kuma sai malamai suka yi saɓani, shin kowace sallah ce za ka maimaita ko kuma akwai wadda ba a maimaitawa? Waɗansu daga cikinsu suka ce kowace za ka maimaita banda asubahi, banda la'asar. Suka ce domin tun da an ce nafila ce za ka yi bayan sallan asubahi kuma ai ba a wata nafila, a ko bayan la'asar ba a wata nafila. Da haka kowace za ka maimaita banda asubahi, banda la'asar. A mazhabin Imam Malik ibn Anas su kuma suka kara suka ce banda magariba, li'anna al-maghriba witrun nahar, domin ita magariba ita ce wutiri na salloli. Kowace zaka samu raka'o'i ne cif cif a haɗe da juna, ko huɗu ko biyu. Magariba sai aka yi su uku, saboda ana son adadin raka'o'i a yi ne su zama mara, su zama raka'a nawa kenan? 17. To idan kai magariba sau biyu, to kuma ka rushe tsarin mara da ake so a tabbatar cikin sallah. Dan ka yi magariba raka'a uku, ka zo ka sake maimaitawa raka'a uku, sun zama nawa kenan? Ka rushe mara kuma kenan. Wanda ka'ida kuma ana son ya zanto magariba a ƙyale ta ayyada take wuturin nahari, li'annaha wuturun nahari. An Fahimta ko? To amma dai malamai suka ce annabi ya riga ya ce idza sallaituma, idan kun yi sallah fi rihalikuma a gidajenku, kowace irin sallah bai fayyace ba, ko asubahi ce ko la'asar ce ko magariba ce ko ma wace ce, idza sallaituma fi rihalikuma, in kun yi sallah gidajenku, thumma adraktumal imama wa lam yusalli, sannan kuka zo wani masallaci kuka riski liman bai riga ya sallah ba, fa salli ya ma'ahu, ku yi sallah tare da shi. Annabi bai iyakance ba, bai ce banda magariba, bai ce banda asubahi, bai ce banda la'asar, a'a ya bar magana a buɗe. Da haka matuƙar a gida kai sallah daga baya sai ka zo wani masallaci ko ba ya jami'i ba, to sai ka sake mai ta wannan nafila ce gare ka. Kun fahimta da kyau ko? Na'am.
Malam, dan kasancewar ta nafila ne, to sai ka zo ka samu yayi abin nan azahar ne, to shine shi ya raka'a biyu liman ɗin kenan. Za ka iya yin bita sallar?
A sai ka tashi ka shigo. Yayin da ka bi shi ai ba za ka yi sallah ba, sai za ka yi sallah irin ta limamin ka ce.
Salamu alaikum.
Yayin da ka bi limamin ka za ka yi sallah irin tashi ne. Na'am.
Ina ga matafi idan ya yi ƙasar kuma ya zo ana sallah?
Matafiyi da ba ai shi babu nafila a kansa. Kowace nafila an riga an yafe masa, saboda annabi idan yayi sallah baya iya, idan yayi tafiya baya yin kowace nafila sai guda biyu, rakatan al-fajr da kuma wutri. Saboda haka matuƙar ba su ba ne wannan rawatib da waye shikenan. Idan matafiya ya riga ya sallar shi ya zo sa mutane, wannan hadisin ba zai shafe shi ba, dan shi sallar sa dai ba a gidansa ba. Ya annabi kuma ya ce idza sallaitu ma fi rihalikuma, shi kun za a halin tafiya yake ba baya da gida a garin da yake.
Salamu alaikum.
Na'am.
Malam, tunda hadisin kasan za shiga maganar Imam ne. To kaman kuma ban ga an kawo hadisin na maganar cewa idan mutum shi ya ɗan makara a gida bai zo masallaci da wuri ba, har ya samu an yi jam'i.
Eh.
Akwai inda manzon Allah ke nuna ma wasu cewa su je su koma gida su je su sallan farilla da.
Eh, wannan magana su zai zo nan gaba. Eh, magana su zai, ai ba mu zo kansa ba wannan. Ba mu zo kan wannan matsalan ba. Kai kana magana kan cewa mutumin da ya zo jam'i ya kubuce masa, yaya zai, za su maimaita jam'i a masallaci ko kuma su koma gida? Wannan matsalar za ta zo nan gaba insha Allah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما جعل الإمام ليؤتم به فإذا كبر فكبروا ولا تكبروا حتى يكبر وإذا ركع فاركعوا ولا تركعوا حتى يركع وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا اللهم ربنا لك الحمد وإذا سجد فاسجدوا ولا تسجدوا حتى يسجد وإذا صلى قائما فصلوا قياما وإذا صلى قاعدا فصلوا قعودا أجمعين. رواه أبو داود وهذا لفظه وأصله في الصحيحين. An karɓo wannan hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi kare da a gare shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah tsara da mutum tabbata gare shi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, sai dai an sanya limami dan ayi koyi da shi. Wato tunda ana magana akan bin jam'i, wato akwai liman akwai mamu, to an sanya liman dan mutane su yi koyi da shi. Babu yanda za a yi mutane su aiwatar da wani rukuni daga cikin rukunan sallah face sai liman ya riga su yi, sannan su su yi a bayansa. Shine ma'anar innama ju'ila al-imam li yutamma bihi, sanan dai kadai an sanya wa mutane liman ne dan su yi koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru, idan yi kabbara sai ku yi kabbara. Wala tukabbiru hatta yukabbir, kada ku kuskura ku ce za ku yi kabbara har sai in yayi. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i kuma sai ku yi ruku'i. Wala tarka'u hatta yarka, kada ku ce za ku yi ruku'i har sai in yayi. Wa idza qala sami'a Allahu liman hamida, idan liman ya ce sami'a Allahu liman hamida, faqulu Allahumma rabbana wa lakal hamd, ko kuma sai ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamd, Allahumma rabbana lakal hamd, sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu. Wa idza sajada fasjudu, idan liman yayi sujada kuma sai ku je ku yi sujuda. Wala tasjudu hatta yasjuda, kada ku ce za ku yi sujuda har sai in ya riga ku yi. Wa idza salla qa'iman fa sallu qiyaman, in liman yayi sallah a tsaye sai ku yi sallah a tsaye kuma. Wa idza salla qa'idan, idan liman yayi sallah a zaune fa sallu qu'udan ajma'ina, duk sai ku yi sallah kuma a zaune. Wato wannan shine da'a da tsari na musulunci kenan. Tunda aka ce wannan shine shugaba, to kar wanda ya fara komai sai in yayi. Ba za a yi kabbara ba, ina zuwa, ba za a yi kabbara ba sai liman yayi, ba za a yi sujuda ba sai liman yayi. Tunda annabi ya ce sai in yayi kaza sannan ku yi, sai in yayi kaza sannan ku yi. Wannan yana fa'idantar da ababe guda biyu. Abu na farko, Kar ku riga shi. Sannan abu na biyu kuma, kar ku ce za ku yi tare da shi. Ba yanda za a yi ka riga liman yin kabbara ko ka ce da kai da shi za ku farta kabbara tare, dole ne ka tsaya ya riga ka yi. Haka ba yanda za a yi ka riga shi ruku'i ko ku yi ruku'i tare da shi, sai ka tsaya sai in yayi ruku'i sannan sai kai. Wannan ababe guda biyu kenan. Abu na uku da kuma zai iya shiga cikin su shine yayin da liman yayi kabbaran nan, ba kuma lokaci ake so ka ɗauka dogo ba sannan kai kai taka. Yayin da ya ruku'in nan, ba tsaya za ka yi ba tsaye kana ta karatun ka sai can an jima sannan kai ruku'i. Yayin da ya dago daga sujudan nan, ba tsaya za ka yi kuma ka yi ta zikiri kana ta tasbihi cikin sujuda ka ki dagowa har sai da ya daɗe ba. A'a, da ya dago ka tabbatar ya dago sai ka biyo shi baya. Ka gama tasbihin ka baka gama ba dai dole dai ka bi shi. Bin liman a lokacin ya fi zama wajibi sama da tsayawa kai tasbihin wannan. Ina fata an fahimta. Waɗannan duk yana daga cikin ababai da ya kamata mu kiyaye. Sannan wani abu da hadisin ya fa'idantar da mu, liman idan yana sallah a tsaye dukkan mamu za su yi sallah a tsaye, sai fa in baka da lafiya ka bi sallah a zaune to wannan babu lafiya kanka, saboda kai mabucin uzuri ne. Akwai hadisi da mabucin uzuri zai zo nan gaba. Na biyu kuma, yayin da liman yana sallah da mutane a tsaye, sai kawai wata rashin lafiya ta kama sa a tsakiyar sallah, jiri ya ɗauke shi, ya kansa na juyawa kamar zai faɗi, sai ya zauna ya karasa sallah a zaune. Lokacin da ya zauna kowa ya zama wajibi ya zauna, kowa zai ko dukkan ku lafiyar ku kalau, ba yanzu liman larura ta kama shi ya zauna ba, to kuma sai ku zauna. Shine wa idza salla qa'idan fa sallu qu'udan ajma'ina. Haka annabi ya zauna na sallah a zaune, sai sahabbai suka tsaya, sai can daga baya ne suka zo suna zama idan sun ga zauna, sai ce saura kiris ku yi aikin da Farisawa da Romawa suke. Suka ce me muka yi? Yace su ne shugaban suna zaune, su kuma su tsaya a bayan su kika. Ai maguzawa ne suke wannan. Idan shugaba na tsaye na zaune, waɗansu su tsaya a bayansa a tsaye tsaye. Yace ai maguzanci ne wannan, saura kiris ku yi aikin maguzanci, Farisawa da Romawa. Na'am.
Ya wannan tsari yake kamar yanzu yadda ake da wani tsari, kamar malami ne yana wa'azi yana zaune.
Eh.
Wasu su zo su tsaya a kan shi kamar mutum biyu ko uku.
Gaskiya bai kamata. Matsalar tana nan ba ta lalace ba.
Akan kamar yadda mai hadar ya kawo wannan wasu mafruza kamar a hawalin cewa idan misali mutum ya zama to kamar ya ce arba'atun min hadin Allah
Eh. Alal wujuh wa salatun ala istihbab.
Yawa al-istibab ɗin nan. A hadisi ma haka ya gwada idan mutum baya da abin nan sai ya abin nan baya da lafiya sai ya jera wannan ƙa'idodin ko kuma yana iya zama kawai.
A'a, yadda annabi ya faɗa, ina jin za mu zo hadisin, ya ce salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala jambi. Mataki uku annabi ya bayar. Yi sallah a tsaye, in ba za ka iya ba zauna, in ba za ka iya ba ka kwanta. Sai ce fa ala jamb, akan hakarkarin ka kenan. Bai kuma ce ko na dama ko na hagu ba, duk wanda ka kwanta yayi. In ba za ka iya ba kuma wannan kuma ka koma kai kwanta da gingina, wannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai siffa uku kawai annabi ya bayar. Wancan haka mai ahlar ya kawo siffofi guda bakwai. Alqiyamu bi ghairi istinadin ko summa alqiyamu bi istinadin, aljulus bi ghairi istinadin, summa aljulus bi istinadin. Waɗannan ya ce dukkan su Allah wujo. Sannan kuma ala jambil ayman, sannan ala aisar, sannan kuma ala zahari. Shi je wajen salatun ala istihbab. Wannan duk ijtihadi ne malamai, amma dai da annabi ya faɗa wani sahabi ya je duba shi bai da lafiya, ya ce kai sallah a tsaye, in ka kasa yi a zaune, in ka kasa kai a kwance. Shikenan magana ta kare. Guda uku kawai ya sa masa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Ina zuwa. Na'am.
Akaram kallah. Dangane da maganar riga liman wani rukuni.
Eh.
Na a cikin hashiyan ya ce wa haza dalilun ala ma raka'a qabla al-imam aw ma'ahu aw rafa'a aw sujada kadhalika fala salata.
Na ba shi fatawa ne gurgurdan abin da yake gudana a cikin mazhabar Malikiya, amma dama ina da niyyar bi idnillahi ta'ala za mu yi tahririn mas'alan nan gaba.
Assalamu alaikum.
Tunda babin yana da faɗi ba za mu iya gama shi yau ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
A cikin wannan hadisi an ce rabbana lakal hamd. Akwai wani hadisi da baya da ka karanta cewa idan liman ya dago in ya ce sami Allahu liman hamida, kai ma ka ce sami Allahu liman hamida, kafin ka ce rabbana lakal hamd.
Eh. Haka ne.
To yaya na inganci wannan kuma ya kawo kawai
Duk ɗaya ne, kowanne duk yayi ya tabbata. Ma'ana wannan da ya ce idan liman ya ce sami Allahu liman hamida fa qul rabbana wa lakal hamd, baya kore faɗin ka kai sami Allahu liman hamida. Abinda suka kafa hujja da suka ce annabi ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda ko ga yana yi, hadisin Malik ibn al-Huwairith. To masallaci kuma ɗaya daga cikin mutum uku ne, ko mai sallah shi kadai, ko mai sallar jam'i a matsayinsa na mamu, ko mai sallar jam'i a matsayinsa na limami. To sai annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda ko ga ina yi. Da wa yake? Da ɗaya yake daga cikin su ko da su duka uku? Su duka uku. To kuma annabi lalle yana faɗin sami Allahu liman hamida, lalle kuma yana faɗin rabbana walakal hamd. Kenan duka ukun kowa sai ya faɗi sami Allahu liman hamida, kuma kowa sai ya faɗi rabbana walakal hamd. Dan ya ce musu sallu kamar ra'aytumuni, kaga wannan umarnin sa ne. Gashi kuma aka duba yadda sallar take, zai faɗi wannan duka guda biyu. Shi ma yana faɗin wannan din lokacin yana cikin mamu, ya faɗi wancan, ya faɗi yana a matsayin liman ka, ya faɗi wancan, ya faɗi wannan, kuma ya ce haka za mu yi yadda muka yana yi. Wannan shi da ra'ayin hatta Imamu Shafi'i kan wannan mas'ala in ban manta.
Salamu alaikum.
Na'am.
Kamar yadda aka ce in har kana koyi da liman, to in ya kai ruku'u za ka saurari sai ya ce Allahu akbar kafin nan kai ka kai ko kuwa?
Eh. A dama ai lokacin da zai yunkura kasa zai tafi ne tare da kabbararsa. Allahu akbar, ya dora hannayensa, da ka tabbatar hannayensa sun kai kan gwiwoyinsa, kai ma sai ka yunkura ka tafi rukuyi. Shine tsarin da ya kamata. Na'am malam. Bismillah.
Mamun da liman zai yi zaman ijira ɗin nan su kuma su miƙe, ko kuma shi bai ba su su zauna da na zuwa ƙarin bayani akan.
A wannan ai mun yi bayani tun baya har muka ce ba za mu ƙara yi ba. Akwai kasa din wajen malam Hanafi insha Allah ta'ala. Wala akwai ko? To da kyau. Wa ana bi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'a fi ashabihi ta'akhuran فقال تقدموا فأتموا بي وليأتم بكم من بعدكم. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, ra'a fi ashabihi ta'akhkhura, ya ga sahabbansa sun dan yi jinkiri, ma'ana sun dan ja baya, ga inda liman ke tsayawa sai wannan ya tsaya can, wancan ya tsaya can, wancan ya tsaya can gurin. Faqala sai ce taqaddamu, ku yo gaba, fa atammu bi, ku zo daidai inda za ku kwaikwayi sallata. Ba kuna bin liman ba ne, ai sai liman yayi sannan ku yi. Ku zo daidai inda za ku ga abin da nake kuma ku yi koyi da ni. Wal ya atamma bikum man ba'dakum, wanda yake sahun baya ku kuma ya koyi da ku, ai wanda yake sahun na uku shi kuma ya koyi da na biyu, da haka da haka har zuwa ƙarshe. Ina fata an fahimta. Wato nan gurin ana nuna aikin liman ba wai kawai zo ya wuce gaba ba, zai rinka kula da mamu. In ya ga ba su yi sahu sosai ba ya shirya su a sahu. In ya ga cewa ga sahu bai cika ba, wani ya tsaya ba ya ce malam ci ko wannan gurbin ga wuri nan bai cika ba. In ya ga sun ɗanyi baya da yawa ya ce ku matso. Duk wannan yana daga cikin aikin da ya kamata liman ya kula da shi lokacin da yake limanci ga jama'a. Wa an Zaid bin Sabit radiyallahu anhu qala ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama hujratan mukhassafatan. An gane ko? Fa salla fiha fatatabba ilaihi rijalun wa ja'u yusalluna bi salatihi wa fihi afdalu salati al-mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Wannan hadisi an karɓo daga Zaid ibn Sabit, Allah shi kare da a gare shi, ya ce ihtajara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hujratan mukhassafatan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya riki wani daki mukhassafatan na tabarma, ko daki da aka shimfiɗa tabarma, ko kace daki na tabarma. Abinda suke nufi da daki na tabarma, kamar tabarma ce aka rataye sai aka yi shimfiɗa, aka yi kamar bukka da ita, sai ta zama masa kamar me, kamar daki. Ko kuma waɗansu suka ce a ɗaki ne ɗan ƙarami, sai annabi zo shimfiɗa tabarma a ciki, haka waɗansu suka fassara. A taƙaice dai annabi ya riƙe ɗaki na tabarma, ka yi cewa ya yi bukka da tabarma. Fa salla fiha, ya zo ya shiga ciki ya sallah. Fa tatabba ilaihi rijalun, sai waɗansu suka rinka bibitan shi ba tare da ya sani ba, su ma suka zo suka bi shi suka yi sallah tare da shi. Wa ja'u yusalluna bi salatihi, suka zo suna sallah tare da shi. Al hadis, wato hadisin na da tsawo, ya dai taƙaice mana shi a nan gurin.
Wa fihi, a ƙarshe sai annabi ya ce da su afdalu salatil mar'i fi baitihi illa al-maktuba. Ku sani mafi falalan sallar mutum ita ce wadda yayi ta a gidansa, sai fa in ta farilla ce. Mafi sallan falla daga cikin sallar ka ita ce sallar da kai a gidanka, sai fa in ta farilla ce. To wannan hadisi abin da yake fa'idantarwa abu guda biyu alal akalli. Abu na farko, ya halatta ashe yin nafila jam'i, kai za ka yi nafila, ni ma zan yi nafila mai jam'i. Saboda nan gurin annabi nafila ce zai, sahabbai suka zo suka gan shi yana yi sai suka bi shi, ko neman izinin sa ba su yi ba, ko bai ce musu sallar da kuka yi ba ta yi ba, sai dai da suka maimaita suka maimaita suka maimaita, wata rana sai ki fitowa, ya ce da su dan kar ta zame musu wahala nan gaba. Sannan sai ya faɗa musu wannan fa'idar cewa, wato shine abu na biyu da nake so in faɗa, cewa mafificiyar sallar mutum shine sallar da mutum ya yi ta a gida, sai fa in ta farilla ce to ita ce ta fifiko a masallaci. An gane ko? Ma'ana dai a nan abin da ake nuna mana, mu rinka yawaita sallolin nafila a cikin gidajenmu, a cikin ɗakunanmu. Har annabi ke faɗa cikin wani hadisi, ku rinka yin sallah a cikin ɗakunan ku, kar ku riƙe su tamfar makabarta. Ana so mutum ne ka yawan sallar nafila a cikin ɗakinsa. Shi yasa ko shi annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita sallar nafila a cikin ɗakinsa, kamar yadda Aisha ta rawaito, kamar yadda sauran matansa a wani ɓangare na matansa su ma suka rawaito sallarsa da daddare da yake a cikin gida. Na'am.
Zai yi malam mutum ya yi sallah irin wannan na nafila da iyalinsa da matarsa a ɗaki ɗin a gida?
A je su
Wannan sallah ta nafila ɗin, kamar wituru ko kuma dai salloli dai haka na nafila.
Eh.
Nafila mutum ya ɗaga matarsa ɗin ya tare maimakon ita ta yi nata daban shi ya nasa daban.
Za su iya sallar nafila shi da matarsa wai? Za su iya yi. Ƙwarai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gidan Ali bin Abi Talib, yana tare da Fatima, ta ce dan me ba za ku tashi da dare ku yi sallah ba? Ali bin Abi Talib ya ce ai rayukan mu suna hannun Allah, da ya ga dama da ya farkar da mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita yana kada cinye sai cewa wa kana al-insanu aksara shay'in jadala, ya ce dan adam da musu yake, wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Kuma ga hadisin da annabi ke cewa Allah ya ji kan mutumin da zai farka da daddare dan yin sallah, sai ya tayar da matarsa, idan ta ki tashi ya watsa mata ruwa a fuska. Aka ce Allah ya ji kansa kenan mai yin wannan. Haka ita ma Allah ji kan matar da za ta farkar da mijinta da dare cewa su tashi su yi kiyamul layl, in ya ki tashi ta sa masa ruwa a fuska, ita ma aka ce Allah ji kanta. Amma da lokacin sahabbai kenan ko yanzu wani matarsa ta watsa masa ruwa ai za a yi rigima da shi. Amma matuƙar mutum ya riga ya gina iyalinsa kansu rayuwa ta addini, ba zai taɓa damuwa ba. Ya danganci ya ka gudanar da harkokinka da iyalinka. Kullum abin da ake so tsakaninka da iyalinka ba wai su ji tsoronka ba, ka koya musu jin tsoron Allah. Dan kai idan kai kaɗai ake jin tsoronka lokacin da kake nan, kaga zallat anaquhum laka khadi'ina, kowa ya haka shiru, amma idan baka nan kuma za su yi tsiya. Amma idan Allah suke jin tsoro, ko kana nan ko baka nan, wannan tsoron Allah din shine babban security game da su. Shi zai hana su yin dukkan wani abin barna, shi zai hana su yin dukkan wani abin da bai dace ba. To amma galibi mu a ƙasar Hausa abin da muka fi so kawai mace ta ji tsoron mutum, shi yasa baya sakin fuska, ko da ana dariya a waje zai shiga gida sai ɗaure fuska, ba dama ne. To wannan ko bai kamata ba. Abin da ya kamata ka sa ka rinka jin tsoron Allah ta'ala. Haƙoƙinka waɗansu dole sai ka haƙura, kar ka ce duka sai sun biya, ai ita ma nata ba duka suka biya ba. Amma haƙƙin Allah ka matsa cewa ka ga lalle an cika. Ta fahimci haka tattare da kai, idan ka tarbiyyace ta aka haka shikenan kai ka huta, ita ma ta huta. Sallar tarawih hadisanta daban da suke nuna fallon yin ta cikin jam'i sama da mutum ya ta ita kadai. Duk da cewa ita nafila ce, amma tana da dalilanta da yake nuna cewa a yi ta a cikin jam'i ya fi lada sama da mutum ya tsaya ya yi ta a gida shi kadai. Amma sallolin na nafilfili na yau da gobe yin su a gida ya fi lada sama da aje a yi su a masallaci. Kowanne dai da mahallinsa, in mutum ya tara hadisan sakamakon da zai fita da shi kenan.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Wannan wajen rashin yin jinkiri bayan liman ya riga da ya gabatar da wani aiki. A wani lokaci wasu limaman wajen tiya nan Wannan ista'azobin nan na ƙarshe ba sa gabatar da su, da kuma salati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ba sa gabatarwa.
A to ai idan aka ga liman baya cika waɗansu sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fadakar da shi ake. Kamar misali liman baya du'aul istiftah, sai a fadakar da shi a hankali, ba wai da rigima ba. Sai ka je ka samo waɗannan hadisan du'aul istiftah guda biyar ko shida, sai ka rubuta ka bashi, ka ce akan kalla ni ga wani abu na karanta ban gama fahimta ba, amma dai da Allah dan duba bayan kwana 2 ayi mun bayani cikin ladabi, bayan kwana 2 ayi mun bayani. Yanzu kai baka fahimta ba, shine zai fahimtar da kai. Ai ka riga ka gama da shi, dole ya fahimtar da kai. To dai ya fahimtar da kai kuma kaga zaka zo a ce ya aka muka Allah abin nan da kace ana yi, kuma cikin ruwan sanyi ba da rigima ba. Amma ni in ya fahimci wai kai da za a koyar da shi ka ce masa kaza, to shikenan sai ya zo inkarin su gaba ɗaya. In ba Allah ya sanya mutum na da adalci ba, da wuya ka ga mutumin da ɗalibin sa wai zai tayar da shi ko ya nuna masa kuskuren sa ya amince, ko wanda yake kasa da shi da shekaru ya faɗa masa abu yadda, sai wanda Allah ya so shi da shirya, shine dindinan sai mutum ya karɓa. Amma ba haka ba sai kaga mutum ya ce sam bai yadda ba. Wani shi yana nan ya yarda da gaskiya, amma in shi ya fara gano ta, matuƙar ba shi ya fara gano ta ba, ba gaskiya bace ba. Kowa ya nuna masa ba zai yarda ba. A taƙaice dai idan liman yana barin waɗansu sunnoni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a faɗakar da shi. Dan liman shi ake so ya fi kowa kamala. To ko babu yanda za a yi mutum ya samu kamala sai in ya makalkale wa sunnar annabi. Gwargwadon yadda makalkale wa sunnar annabi, gwargwadon yadda zaka samu kamala da shiriya. Dan Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, matuƙar kun bi annabi to za ku shirya. To matuƙar kun ki bin sa ba, ba za ku taɓa shirya ba. To tun da daga du'a'ul istiftah liman ya kasance yana kula da wannan. Idan an zo cikin tasbihi, irin tasbihan da suka tabbata daga annabi ya kasance yana yi. Idan an zo tahiyya ya dinga ƙoƙarin kamanta yadda annabi ya koyar. Idan ya kammala tahiyya ya tabbatar tahiyya ba ta cika sai ya yi wa annabi salati. Tahiyya da salatin annabi tare suke da juna. Kar ka taba zamanin za ka yi tahiyya ba tare da ka yi salatin annabi ba, ka ɗauka tahiyyar ka ta cika. Ka yi tahiyya gutsararriya kenan. Dole sai ka sanya salatin annabi a ciki. Dan ita ayar da ta sauka tana magana akan cewa aiwa annabi salati tare da sallamewa, ai tana magana ne akan tahiyya. Kun fahimta da kyau? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lokacin duk sahabbai sun kasance sun koya daga wajen annabi. Idan sun zo as-salawatullahi at-tahiyatullahi as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. A wata riwayan akwai wahdahu la sharika lahu, a wata riwayan babu. Sai su tsaya a nan gurin. Sai wancan aya ta sauka ta ce ku yi salati, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ku yi salati, ku yi sallama. Sai suka zo suka tambaya annabi, sallama dai kan mun iya, amma ya salatin yake? Sai annabi ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Sai ce wa salamu kama alimtum, sallamar kuma kamar yadda kuka santa haka za ku yi. Da haka da an zo karatun tahiyya, at-tahiyyatu lillah, as-salawatu wat-tayyibat, assalamu alayka ayyuhan nabi, kaga wa sallimu taslima ta zo. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kaga sallu alaihi kenan ta zo. Yayin da kace kawai assalamu alayka ayyuhan nabi ba ka salatin annabi ba, baka cika umarnin da aya ta ce kai ba. Dole sai ka hada su da juna, haka aya ta hada su. Da haka ba bambanci tsakanin attahiyatu ta farko da attahiyatu ta biyu, kowace sai ka salatin annaba ce. Ba bambanci tsakanin tahiyya ta sallan farilla da tahiyya ta sallan nafila, kowace matuƙar tahiyya ce ba ta cika sai ka salatin annabi. Haka Imamu Shafi'i ya tabbatar. To za mu ga hadisin ƙarshe. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu ma qala salla Mu'adh bi ashabihi al-isha'a fatawwala alaihim فقال النبي صلى الله عليه وسلم أتريد أن تكون يا معاذ فتانا؟ إذا أممت الناس فاقرأ بالشمس وضحاها وسبح اسم ربك الأعلى واقرأ باسم ربك والليل إذا يغشى. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah shi kare da a gare shi, ya ce salla Mu'azun bi ashabihi al-isha'a. Mu'az bin Jabal yayi wa mutanansa sallah ta isha'i, fa tawwala alaihim, sai ya tsawaita musu karatu. Fa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam tabbata gare shi ya ce a turidu an takuna ya Mu'az fattanan? Kai Mu'az so kace ka kasance mai fitinan mutane?
Yanzu ka tsawaita karatu ga har wani ya fita daga cikin sahu ya je ya sallata shi kadai, wato tsawaitawa yayi da yawa. Wani saurayi ya gaji da tsayawa, ya gashi ya gaji, har yanzu ba yi ruku'i ba, kawai sai ya yanke, sai ya koma gefe guda ya sallata shi kadai. Wannan har Bukhari yayi babi akai, babin da yake magana kan idan liman ya yi dogon karatu da yawa kai kuma ka gaji, ya za ka yi? Ma'ana ya halatta ka yanke ka koma gefe guda ka yi sallar kai kadai kai tafiyar ka. Ya tsawaita da yawa, kai baka da lafiya ko kana zazzaɓi ko ka dawo daga fataucinka, ka dawo daga gona, duk ka gaji, liman kuma ya jawo suratul bakara, yau shi za ka kare. Kaga sai ka yi ja gefe guda kawai ka je ka sallar ka kai tafiyar ka. Wannan karin bayani zai zo insha Allah nan karatu nan gaba. Annabi ce idza amamta an-nasa faqra bi shamsi wa duhaha, idan zaka yi wa mutane limanci ka rinka karanta wa shamsi wa duhaha mana, wa sabbih isma rabbikal a'la, da wannan sura ta sabbih isma rabbikal a'la, wa qra bismi rabbika wal layli idza yaghsha. Ita ka karanta kamar wannan surorin mana, ai ba wanda zai ce ya gaji dan an karanta wannan, dan da nan za a gama. Amma idan ka ga dogon sura sai mutane su gaji da yawa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito. To kaga nan tunda babi ne na limanci ko sallar jam'i, kaga ana nuna liman yana da kyau ya kiyaye wannan. Yana da kyau liman ya kiyaye halayen da mutane suke ciki, ya rinka ɗauka cewa idan akwai gajiyayyu, idan akwai mata, idan akwai marasa lafiya, sai zanto gajejjerun surori zai ja kare matsa mutane da yawa yadda za su jigata. Idan sallar kai kaɗai za ka yi sai ka je ka tsawaita a gida, ko suratul bakara da wace ce za ka karanta duka hada. Amma idan ka zo za ka yi da jama'a sai ka yi da sauƙi yadda ba za ka tsananta masa da yawa ba. To sai mu dakata nan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai a kira sallah sannan sai a ansa tambayoyi. Eh?
A wasu mai kamun mu fara karatun tambayoyi na yi tafiya sai na samu an ce wani gun sallan juma'a na mata. Ina nan tambayi matan cewa wacce ta fi amfani a ƙyale su yi sallah a gidansu ko kuwa a dinga halartar sallan juma'a. Sai ya ce mun a babu laifi, sai suka nema su taho saboda ka ba za a hana su ba. To kuma ga shi wannan hadisi na sallan sallan.
Gaskiya ne abin da ya faɗa maka, idan mata suka ce za su je masallaci ba za a hana su ba. Duk mutumin da matarsa ta nemi izini ta ce zan je masallaci, annabi ce kar ka hana su. Amma ana musu maganar yin sallar su a gida ya fi lada, amma ba ta suka aka idan sun je masallaci kuma ba su da ladan ba. Suna da falla idan sun je masallaci, amma su sani yadda a gida ya fi lada sun su je masallaci. Lokacin annabi mata suna zuwa sallar jami'i, amma bai hana su ba, sai dai ya faɗa musu cewa yi a gida ya fi. Waɗanda ke ƙoƙarin hana matansu kuma ya ce ku daina hana su, in dai sun nemi ku izini ku ƙyale su je. Wanda yake cewa karatun kai na yau na ji kana ƙari cikin salati kamar kana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me yasa? Ana bukatan a cikin salati mutum ya shigar da annabi. Ina jin a lokacin da muka karanta salatin annabi a baya, darsan baya mun yi wannan bayani, muka ce ko da ka zo sallallahu alaihi wa sallam ya kamata ka ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda annabi ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, dan ka shigar da alinsa. Wannan haka ya kamata mutum ya yi. Wannan ke cewa ya halatta mutum ya addu'a a cikin sallah da Hausa? Kamata ya kace da wani yare ba larabci ba, don kowane yare ya shiga ciki, da Hausa da koma wani yare. Akwai da dama daga cikin malamai da suka ba da fatawar haka cewa ya halatta idan mutum zai sallah, a idan zai addu'a cikin sallah ya halatta yi da yarensa in baya jin larabci. Amma matuƙar mutum na jin larabci to mafi kyau shine yadda yaren da yaren larabci, dan yaren larabci shine yare wanda yake na zababbe a wurin Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum. Malam, kowace irin addu'a ce ko wanda Annabi ya bayar a yi ta a cikin sallah?
A nan ma kuma an yi saɓani, shin kowace addu'a ce mutum zai yi ko sai wadda annabi ya sharɗanta? Akwai malaman da suke ganin baya halatta ka kawo kowane irin jinsi na addu'a sai wanda annabi ya koyar ɗin nan, wanda a nan gurin mun karanta su kuma don an ɗauka a kasir ko nau'i ɗaiɗai wanda ya tabbata cikin hadisi. Akwai waɗanda suke ganin babin addu'a a yalwace yake, waɗannan samfuri ne kawai, amma ba ca aka yi sai su kaɗai ba, duk bukatunka za ka iya shigar da su, kuma ya halatta ka faɗa da yarenka. Ya Allah kai mun gafara, ya Allah ka ji kaina, ya Allah ka rahamshe ni, ya Allah ka biya mun buƙata iri kaza, ya Allah kuɗi na sun makale a wuri kaza na yi kwangila, Allah ka fito da su.
Ya Allah, na cike form ina neman admission a university kaza, ya Allah ka taimaka mu. Kai ba dan makaranta ba ne, to sai ka shigar.
Malam, salamu alaikum.
Eh.
Malam, to kaman bawon istiftahi ɗin nan, kamar liman yana sallah kamar magariba ko isha'i, to kai za ka iya yin wannan kai ma?
Eh. Za ka yi mana, za ka yi da wani suftai mamu zai iya, ba wai sai magariba ko isha ba, kowace sallama yadda liman zai da wani suftai mamu ma zai iya yi.
Salamu alaikum.
Wannan yake cewa menene ingancin hadisin da yake nuna cewa ya halatta a hada salloli guda biyu ba tare da wani uzuri ba? Ya inganta ko bai inganta ba? Hadisin ya inganta, yana cikin Sahih Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas. Amma ba a son mutum ya riƙe wannan a matsayin al'ada yau da gobe. A rayuwarka ko a shekara ka yi sau ɗaya, wannan babu laifi. Wata rana kawai ka haɗa azhar da la'asar ko magariba da isha'i ba tare da uzuri na ruwan sama ko wani abu ba. Ya tabbata annabi yayi haka bila khawfin wala matarin, kamar da hadisin Abdullahi da Abbas nuna. Shine malaman suna suka ce abin da wannan hadisi ke nuna wa yin wannan din a waɗansu lokuta ba mabibita juna ba ya halatta, amma ka zo ka yi ta yi yau da gobe yau da gobe, to kuma ka saba abin da da hadisin ya ce. Wannan ke cewa mutumin da zai maimaita nafila din da aka ce zai maimaita sallah idan ya zo samu a masallaci ba a kammala ba, to zai yi niyyar nafila ne? A tunda nafila zai dama niyyar nafila zai bana. Inna wal a'malu bin niyyat wa innama likulli imrin ma nawa.
Salamu alaikum.
Na'am.
Ana da aka ce fi za ka kabbara fa kabbiru. A bayyane ma mu za su yi ko a asirce?
Me?
Wajen kabbara, wajen bin liman in yi rukuni.
Yayin da mamu za su yi kabbara, kowa ana son yayi ne gurgurdan yadda zai jiyar da kansa, don saboda kar a samu dajja a masallaci. Idan aka ce kowa sai ya daga murya, kaga ai mutane kuma sai masallaci ya rikici. Insha Allah. Wannan ke cewa yana son a faɗakar da shi mutanen da ya halatta a ba su zakka. Yana cikin ajin masu nauyi kenan wannan, daga yana neman waɗanda za a biyo zakka. Waɗanda za a biyo zakka su ne nau'ikan mutane guda takwas da Allah ya ambace su cikin suratul Tauba. Inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibn sabili faridatan min Allah wallahu alimun Hakim. Wato ita sadaka ta zakka ana bayar da ita ne lil fuqara, ga fakirai, wal masakin, da kuma miskinai. To malamai sun yi saɓani kan alfaqir da almiskin. Wane ne alfaqiru, wane ne almiskin? Ayyuhuma ahsanu halan wa ayyuhuma ashaddu hajatan. Waɗansu suka ce shi alfaqir shine wanda yake baya da abin da zai ci, kusan kullum sai ya fita nema. Amma almiskin yana da shi, sai dai ba mawadaci ba ne ba. An fahimta ko? Almiskin yana da shi, sai dai shi ba mawadaci ba ne ba. Amma alfaqir kusan kullum baya da shi ma sai ya fita nema. A taƙaice dai alfaqiru ashaddu hajatan min almiskini, shi fakiri shi yafi tsananin buƙata sama da almiskin, amma dukkan su mabukata ne. To ana bayar da zakka ne ga su fakirai da kuma masakin. Lil fuqara al masakin wal amilina alaiha, sai waɗanda suke aikin zakka din, tara zakka. Waɗanda suke aikin tara zakka su ma za a ba su wani abu a cikin zakka, ko da ko su masu kuɗi ne. Dan aka ce an kafa kwamiti, su ne masu tara zakka. Don ita zakka ba a son ta zanto alaka kai tsaye tsakanin masu kuɗi da talakawa, a'a, sai a yi zalunci. Dole gwamnati ta shiga ciki. Tsarin gwamnatin musulunci kenan, dole gwamnati ta shiga ciki. Amir sai ya kafa waɗansu ya ce zakkar unguwa kaza ku ne za ku karɓe ta daga hannun talaka, daga hannun masu kuɗin, ku kididdige, sannan kuma ku lissafa ko ga suwaye talakawan da suke buƙata a wajen a ba su. To duk waɗanda aka ɗora wannan nauyin, ko da su mawadata ne, su ma kuma sai an ba su wani abu a cikin zakka. Wal mu'allafati qulubuhum, Al-mu'allafati qulubuhum, waɗanda ake tattausa zukatansu don su karɓi musulunci. To sai malamai suka yi saɓani, waɗansu suka ce al-mu'allafati qulubuhum wato su ne waɗanda sun fare shigar musulunci, kamar ba su daɗe da shiga musulunci ba, to ana ba su zakka ko da ko mawadata ne su. Waɗansu suka ce a'a, al-mu'allafati qulubuhum ya shafi hatta wanda ba su shiga ba, amma ana ganin suna da kyakkyawan mu'amala da musulmai, ana sa ran ba su ɗin nan yana iya jawo hankalinsu zuwa ga musulunci, to su ma duk suna cikin al-mu'allafati qulubuhum. Wannan da Ibnu Kasir ya yi bayanin su ƙarƙashin wannan aya. An fahimta ko? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dukiyar ganima ga waɗansu ba su riga sun musulunta ba, amma da ƙarshe ba su ɗin da aka yi sai ya sa suka musulunta. Wa fir riqabi, ana kuma kashe dukiyar zakka wajen riqab, yantar da bawa. Wal gharimina, ana bayar da dukiyar zakka ga waɗanda suke masu bashi. Ko da mutum yana da kaddara da yawa, amma kuma zaka samu kila ya ci bashi mai yawa, ta yadda in an zo ma kila kaddara ba za ta iya biyan bashin ba, amma gashi da mota, gashi da gida, gashi da kaza, gashi da kaza, da duk wannan ba zai hana a bashi zakka ba, tunda akwai bashi da yawa a kansa.
Salamu alaikum.
Wa fi sabilillah, ana kuma amfani da dukiyar zakka wajen fi sabilillah, shine wato abin da ya shafi jihadin musulunci, shine sayan makamai da abaiwa sojojin musulunci, ko sayan abinci don guzuri na sojojin musulunci da sauransu, duk ana da wannan. Waɗansu kuma suna fata da kalmar fi sabilillah ya zanto hatta abin da ya shafi da'awa, wato sayan mota don saboda fita wa'azi a inda ba musulmai don kiransu zuwa ga musulunci, ko sayan mashina, ko sayan kekuna, ko kakkafa makarantu, ko sayan littattafai a raba ga waɗanda sun shiga musulunci suna buƙatar su karance shi ba su san shi ba. Duk wannan zai shiga cikin da ginin masallaci. Haka waɗansu duk suka ce duk zai shiga cikin waɗannan.
Salamu alaikum.
Na.
Kenan a ce an ce in har za a raba zakka sai gwamnati ta shiga. Kamar misali an kafa kwamiti.
Eh.
To a ce a kenan nan wanda duk ya ce ya yi da kansa ba ta yi daidai ba kenan.
A'a, yanzu ai babu gwamnatin wannan ta musulunci. Yanzu gwamnatin ai gwamnati ce wadda ba ta musulunci ba. Da haka duk wanda ya zo fitar da zakarsa gwargwadon yadda ya tsoron Allah ya ba shi kaɗai ta yi a sanadiyar rashin ba gwamnati. Amma gwamnatin da nake magana ba wai irin gwamnati irin wannan tamu ba, gwamnati da musulunci wadda constitution ɗinta shine qala Allahu qala Rasulullahi. To ita ce wadda za ta yi kane kane cikin harkar zakka. Amma in babu ita, kowa sai ya fitar da kansa, fattakullaha mastata'tu. Haka in babu ita kuma sai ya kasance ko jama'ar gari kaza kun yadda kun kafa waɗansu 'yan kwamiti waɗanda kuka ce su ne kwamitin zakka, ko ga wani cibiya mai kula da fitar da zakka, haka kuma wannan yayi don su rinka ba da fatawa, su rinka yin bayanin nisabi a duk shekara, kuma su tantance wato ga rijista ta talakawa buƙata, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya fi cancanta, ga wanda ya fi cancanta, ga rijista ta masu kuɗi, ajin masu nauyi, ajin 'yan tsakiya, ajin 'yan kasa kasa, kowa duk sun riga sun san shi. Lokaci ya aje a fitar. Dan in za a fitar, in mutum mai garken shanu ne ko tumaki, kaga ba za a ɗauki ramamma ba dan za a cuci talakawa, ba za a ɗauki kuma wadda take uwar garke ba dan za a cuci shi mai abin nan ɗin. Za a duba dabba tsaka-tsakiya wadda ba ramammiya ba, ba kuma kosassa da yawa ba. An fahimta ko? To kaga duk wannan mutum shi kadai ba zai iya ba in ba wanda Allah ya arzuta ta kawa ba. To shine amfanin gwamnatin musulunci ta shiga ciki din. Amma a yanzu ba gwamnatin musulunci, kowa zai fitar da kansa shi da kansa.
Malam, za ka ƙara yin bayani a wajen nan saboda fitarwan ko kuma bayarwan shi ne ainihin wasu abubuwa da ke shigowa. Mutum zai iya daurewa ya fitar ɗin, amma kuma inda yake bayarwa daga an ba wannan 200, 100.
Idan mutum ya fitar da zakka, da aka ce ba wa waɗannan nau'ika guda takwas, ba ta aka sai ka bi kowane aji cikin ajujuwan nan guda takwas ka ba su ba. Inda za ka fitar da zakkar ka ta miliyan 1, ka zo ka samu mutum biyu, wannan ka bashi 500,000, wannan ka bashi 500,000, ta yi. Kila hakan ma ya fi dacewa, saboda kila wannan idan ka bashi 500,000 zai je investing ɗinta shi ma shekara mai zuwa ya shiga cikin sahun masu bayarwa, ya fita daga cikin sahun masu karɓa. Wancan haka, wancan haka. Ba ma masu arziki ba za su yi wannan ba. Sun fi so su sa mutane su yi layi ana bin su da 150, 200, wanda mutum bai san naira 50, bai san ma an yi zakka ba. Wannan bai dace ba. Akwai wanda suke tarawa kuma su ajiye, shekara za su yi duk abin da aka roke su na ihsani daga cikin kuɗin zakka za su yi. Ya ce za mu karasa ginin makaranta daga kuɗin zakka, za mu karasa ginin masallaci daga kuɗin zakka, ya yi bako dai daga cikin kuɗin zakka zai ciyar da shi, matar kanansa ta haihu ya kawo masa kukan bayar da rago da kuɗin zakka.
Sallah ta zo, dan uwansa baya da abin da zai fata, zai a tamfar sallah na matarsa daga dai kuɗin zakka. Wallahi kuma su kuɗin da suke wannan, su dai suna kyashin su ga sun ɗauka sun bayar ɗin nan, sai su yi shekara suna raba zakka bata kare ba. Akwai manya-manyan attajirai a Kano wanda sai shekara ta zo wannan zakkar da ta wuce ba riga an karasa ba, ko rabin ta ba ya ba, ga kuma wannan shekara ta zo. Dan Allah za a fitar da ita daidai. Yanzu dan Allah talaka ne aka nema aka rasa fi sabilillah a kowane titi ga talaka. Tambaya ta ƙarshe, dan an ce akwai hadari. Wani yake cewa to shi amfanin gona fa menene abin da za a amfanin gona ba a fitar da zakkarsa sai in ya kai wusuki 5. Kowane wusuki ɗaya kuma shine sa'i 60 ko kwano 60. To 60 ɗin nan sau 5 ya zama kwano nawa kenan? Kwano 300, wanda shine zai baka buhu 7 idan buhu mai 40 40 ne. Dukkan mutumin da ya noma gero ko dawa ko shinkafa ko alkama ko masarar da ta kai buhu 7 zuwa abin da ya sama, to zai fitar da zakka. Amma in abin da ka noma bai kai buhu 7 ba, 6 ne, 6.5 ne, 5 ne, babu zakka a kanka. Tunda bai kai wasu biyar ba, ba zakka a kanka. Sai ya kai 7, ina zuwa bari in karasa, sai ya kai 7 zuwa abin da ya sama. To kuma in zaka bayar, to nan gurin sai mu kalli wani irin noma kai. Idan noma kai irin na rani, kai ne ka rinka ban ruwa da kanka ko da inji, ko ka rinka ɗauki laburar ake ban ruwa, to wannan abin da zaka bayar daban. Idan ruwa ne na damana ya shayar da shukar ka, kaga ba kai kai ban ruwa ba, abin da zaka bayar daban. Duk mutumin da ruwan damana ya shayar da shukarsa, to shi zai bayar da ushiri ne. Ushiri kuma shine 1/10 na abin da ka noma. Abin da ka noma sai ka kasa shi kashi 10, sai ka ɗauki kashi 1 shine haƙƙin talakawa. Idan kuma noma ne na rani, kai ka bayar da ruwa, kai kai ban ruwa da inji ko da wani abu, to zaka bayar da nisful ushiri. Shine bayan ka kasa abin kashi 10, ɗaya daga cikin 10 sai ka raba shi rabi, sai ka bayar da rabin, to sauran kuma duk naka ne kenan. Tara da rabi duk naka ne. Shine abin da mutum zai bayar. Sannan duk da saɓani da yawa kan cewa wani irin kaya ne na noma ake fitar musu, wanne ne ba a fitar musu, zance dai mafi inganci abin da ake fitar ma zakka shine kullu muqtatin mudakhar, dukkan abin da zai zama abinci kuma za a iya ajiye shi a sto. Abinci wato shi ba kayan marmari ba ne ba kenan, za a iya ajiye shi a sto, ma'ana ba kamar wanda za a zo a ajiye shi kuma ya lalace ba. Yanzu makani da gwanda da doya idan muka ajiye a sto me zai faru? Zai lalace. To kaga wannan ba zakka a kansa kenan. Amma rogo fa, rogo ana busar da shi. Idan aka busar da shi kuma a zuwa auna kwano kwano, wani lokacin a nika shi ma a rinka dan wake da shi, to wannan sai ka fitar masa da zakka. Ɗanyen tumatiri, ɗanyen tattasai, atarugu, albasa, wannan duk ba zakka a kansu. Idan ka busar da tumatiri fa ta yadda zai kai buhu 7 zuwa abin da sama, sai ka fitar da zakka. Kantu wato riɗi kenan, sai ka fitar masa da zakka. Aya sai ka fitar mata da zakka. Dukkan wannan da sauransu ana fitar musu. Sauran bayani sai in mun je baban zakka cikin wannan littafin insha Allah. Ina ga sai mu dakata haka saboda akwai hadiri a gabas. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Akwai takaddun da mu karasa ba sai gobe. Akwai doguwar takarda da wata yar uwa ta rubuto, duk sai gobe za mu karanta insha Allah. Karafi kuma wannan kuma Abu Ishaq Shatibi da ya zo sai ya raddi kan wannan matsalar, wanda shi ma dan malikiya ne. Yace maganan a ce ga bid'a kyakkyawa, ya ce babu wannan addini, dukkan bid'a bata ce. To wanda bai ga maganar Abu Ishaq Shatibi ba sai ya rudu da maganganun waɗancan malamai guda biyu, Izzuddin bin Abdussalam da al-Imam Al-Qarafi, sai ya ɗauka cewa biɗa akwai kyakkyawa, wanda su suka fara wannan magana kafin su ba wanda ya ce biɗa kyakkyawa ce. Duk biɗa sun yadda bata ce. An fahimta ku? Ba yadda za a yi biɗa ta zanto kyakkyawa. Na'am. Ayo, wannan ai na faɗa maka wanda suke can ajin farko, Ihya Sunna ai daga baya yake. Shi yasa na ce duk wanda zo daga bayan su a wurin su ya ɗauko. Ai karar magana ce, ba sai na ce da wani da wani ba. An fahimta ku? Duk wanda zo daga baya a wurin waɗancan ya ɗauko. Ga waɗanda suka fara asalin maganar kuma tun a baya kuma an yi musu raddi.
Shi yasa nace wanda bai karanta radin da aka yi musu ba sai ya zo ɗauko abin da suka faɗa ya sa. Kamar yadda Shehu Usman ibn Fodiyo yayi, kaga ya ɗauko ne daga cikin Karafi, tun dan malikiya ne shi kuma Karafi dan malikiya ne. Da haka sai da ɗauki waɗannan maganganu ya sa, ce biɗa mustahsana, biɗa wajiba, biɗa wace ce, biɗa makaruhiya, kullu bid'atin dalala qawlan wahida, dukkan biɗa bata ce. Yanzu idan aka tambaye ka wanda yake cewa akwai biɗa kyakkyawa, me ya hujjarsa? Ina jin kun sha jin hujjarsu, amma waye ya taba jin hujjar da suke kafa hujjar ta kan cewa akwai biɗa kyakkyawa? Biɗa mustahsana. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah, wa man sanna sunnatan sayyi'atan fa alayhi wizruha wa wizru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Wannan hadisi ne ingantacce cikin Muslim. A cikin wannan hadisi ina magana biɗa ta zo kuma? Babu. An yi magana ne akan me? Sunna. Akwai sunna kyakkyawa, akwai kuma sunna mummuna. Wanda duk ya raya sunna kyakkyawa yana da ladan ya raya sunna kyakkyawa da ladan wanda suka bi shari'a zuwa tashin kiyama. To yaushe zaka kawo maganar sunna kuma ka ce biɗa ake nufi da shi? Ina fatan kun fahimta. Yanzu wanda suka ce biɗa mustahsana kuma suka kafa hujja da wannan hadisin, dan Allah a cikin hadisin ina inda kalmar biɗa take? Ana magana akan sunna ko mummuna ko kyakkyawa. To sai mutum ya zo ya kafa hujja da wannan hadisin kan cewa akwai biɗa kyakkyawa, saboda me? Wai dan annabi ya ce man sanna sunnatan sayyi'atan. Shi a cikin kamus ɗinsa na larabci da sunna da biɗa duk ma'anar su ɗaya. Da haka tunda annabi ya ce man sanna sunnatan hasanatan, ma'anarsa man sanna bid'atan hasanatan. Dan Allah zai karɓi wannan ma'anar? To ya za a yi wannan hadisin ya zama hujja kenan? Kuma yaya ne tunda annabi ya kawo sunna guda biyu, mummuna da kyakkyawa, wace sunna ce kyakkyawa? Ta annabi kenan. Wace ce sunna mummuna? Wanda ba ta annabi ba. Magana ta kare. Duk abin da annabi ya koyar da mutane, sai aka yi wani lokaci waɗansu sun nisance shi, sai ka zo ka tunatar da mutane shi, kai mutane suka yi koyi da kai, to kai da annabi ke nufin wanda ya raya sunna kyakkyawa, wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa, ba wai shi ya sunnanto ta ba daga wajen kansa, a raya ta yi. Da haka waɗansu malamai suke fassara wannan sanna ɗin daga cewa sannu ne na washin abu. Man sanna sunnatan hasanatan, wanda ya wasa sunna kyakkyawa. Kaga sunna ce da kyakkyawa, mutane ta faku gabanin su sun daina yi, sai ka zo ka wasa ta, ka ƙara mata kaifi, aka santa saboda kai. Kuma yadda ka san waɗansu ayoyi ba a fahimta su sai an koma sababin zuwan su, haka waɗansu hadisai ba a fahimta su sai an koma sababin zuwan su. Wannan hadisi yana da sababin zuwa. Waɗansu mutane ne suka zo 'yan ƙauye daga daji suka shigo cikin birni, yunwa ta koro su, ga fatara, ga talauci, ga wahalar rayuwa, waɗansu ma kusan tsirara tsirara, a rataye da takubbansu. Sai annabi ya kalle su da halin da suke ce, ya kalli sahabbai, ya ce jama'a ku taimaka yan uwanku suna cikin kunci. Sai sahabbai suka yi shiru kamar basu ji ba. Annabi sai ce jama'a ku taimaka yan uwanku ba suna cikin matsatsi, har sai da ya maimaita su wani adadi. Sai wani bawan Allah ta sai je gidansa, sai ya ɗauko jaka, ba abin da ke ciki sai dinari da dirhami, kuɗi a cike, sai zo ajiye gaban annabi. Da sauran sahabbai suka gani sai kishi ya kama su na san ayyukan musulunci, kowa sai tashi je gida, wannan ya kawo tufafi, wannan ya kawo kayan abinci, wannan ya kawo tufafi, wannan kayan abinci. Kafin a jima sai da aka yi manya-manyan taro a gaban annabi, nan tarin na tufafi ne, nan na kayan abinci ne. Sai annabi ya faɗi wannan maganar, ya ce duk wanda ya raya kyakkyawar sunna yana da ladan aikin da ya da ladan adadin wanda suka yi koyi da shi har ya zuwa tashin kiyama. Yanzu wannan da wa yake? Mutum na farko da ya kawo jaka, abin da ya kawo sadaka ce ko sadaka ba ce? Shi wannan sabon shi ya kirkiro ta ko daga annabi ne? Daga annabi ne. Tunda annabi ne ya magana sannan aka tashi aka yi. To dukkan mai biɗa kuma ya yadda ba annabi ne ya fara ba, shi ya kirkiro abin sa wai, amma sunan abin kyakkyawa. Shi yasa Imamu Malik ibn Anas ke cewa ka kirkiro biɗa ka sa mata suna kyakkyawa, yake cewa ka tuhumci annabi kenan. Gara ma ka sa mata suna mummuna ka huta. Ka yadda kana yi a matsayin mummuna, yanzu matsayin ka matsayin mai aikata zunubi, amma ka ce mata kyakkyawa, ka tuhumci annabi. Yace domin faɗin ka biɗa ka yadda annabi bai taɓa yi ba, faɗin ka kyakkyawa Yanzu ka yadda ga wani abu annabi bai taɓa yi ba amma kyakkyawa ne, har ya gama rayuwarsa shi bai hango abun ba, sai da ka zo saboda fasaharka da hangen nesan ka da zakakuranci irin naka ka gano kyakkyawan abu ne. Ya haka annabi bai gane kyakkyawa ba ne har ya bar duniya? Faɗin ka cewa kyakkyawa ne kana kira ayi kuma a samu lada, kuma kana tabbas annabi bai ce ayi ba. Yanzu ka zama kishiyar annabi a gefe guda ba tare da ka sani ba. Ka ƙyale mutane su yi wanda annabi ya kawo. Yanzu sunnonin da annabi ya kawo kyawawa ma an kasa ƙara shi su, ta yaya za a ƙaro da bid'a har a sa mata suna kyakkyawa? Kaga dole yayin da duk za a aikata bid'an nan sai an yi tawaye ga wani abu wanda annabi ne ya kawo. Shi yasa ka'ida malamai suka ce duk inda kaga bid'a ta tsaya to wata sunna aka murkushe a wajen. Ka'ida kenan. Ita albid'atu la taqumu suquha illa ala anqadi sunnati. Bid'a kasuwar ta bata kafuwa sai akan mushen wata sunna an kashe ta, sannan sai a raya bid'a a wajen. To saboda haka ya kamata mutane duk su fahimci irin waɗannan al'amura. Amma malamai masu son zuciya sai su ta cewa ai akwai bid'a mustahabbiya, akwai bid'a wajiba. Ka kamar yin passport dan tafiya aikin haji bid'a ce wajiba, dan dole ka je aikin haji in kana da hali, kuma aikin haji ba zai yi ba sai da passport. Izan passport ya zama wajibi, passport kuma bid'a ne tunda lokacin annabi ba passport, dan haka ya zama bid'a wajiba. Haba, wannan rudanin ilimi da rudanin tunani kenan. Amma in ka san mutane suna karatu, kai ka san cewa passport ba ya da alaka da ibada, ba ya da alaka da ibada. Kuma kai ka san yin passport karan kansa shi kadai dan Allah yana da alaka da musulunci ko rashin musulunci? Ba ya da shi. Yana da alaka da lada ko rashin lada? Kawai za a ce dan ka mallaki passport kana da lada iri kaza, wanda ba da wannan passport kuma ya hasaran wannan ladan. Ashe wannan duk wasa'il ne, waɗansu ababai ne da aka kago su a duniya. Kai yanzu idan an rushe ma wannan tsarin da bature ya gina duniya a kai na datsa mutane kasa kasa, ya zanto musulunci ya koma kamar lokacin sahabbai ko tabi'ai, ina ake maganan passport ko visa? Gaba ɗaya kasa ta wace ce? Ba wanda za a ce daga nan dan zaka tashi ka je kamar ina bizan ka ko ina passport ɗinka. Haka ya kamata ya zama. Da kafirai suka ci duniya suka murkushe suka lalata tsarin musulunci, sai suka kawo tsari nasu na son rai da son zuciya wanda aka gina shi kan kabilanci da bambancin yare da bambancin launin fata. Shine dalilin da asalin passport wa fara kirkiro passport a duniya mutanen Rasha, arna maguzawa su suka kirkiro shi, ya zanto an ɗauke shi a duk duniya ana yi, shi kenan sai zama addini. Ba ma musulmi ba ne wanda suka fara kawo shi, suwa suka daddatsa ƙasashe gaba ɗaya, suka turawan mulkin mallaka, turawan Ingilishi da Turawan Faransa da na Belgium da na Holland, su suka daddatsa duniya suka kai ta gida-gida. To shikenan kuma suka kawo ka'idoji na diplomatic tsakanin kasa da kasa, kar a shiga sai da tsari kaza, sai da kaza, sai da kaza. Wannan tsarin kuma sai zama addini. Ai kaga wannan toshewar ƙwaƙwalwa ne ma mutum ya yi tunanin wannan tsarin addini.